Heavily presented by Mr. Bege, my Oga in the back secretariat, our royal father, Hakimi of Sabon Gari, government officials from KADA, from Sabon Gari local government, NAERLS represented, our partner, our lead partner for the Kaduna Consortium, our extension agents, and then our CBAs. Then we have Al Salam and Extension Africa pushing this particular event. I bring greetings to you this afternoon from AGRA on behalf of our president, Dr. Agnes Kalibata, and then the country director for Nigeria, Mr. Rufus Idris, is currently not in the country. But I bring you greetings from all of us at AGRA, and we are happy to see this day happen. For us at AGRA, we want to see that our smallholder farmers have all the support that they need to ensure that they are able to produce sustainably. They are able to produce without affecting the environment. They are able to produce and then increase their yields. They are able to produce in order to feed their families, in order to improve their livelihood. So we are happy to be here today. This financing program has been something on my mind that I have been working for more than a year, almost a year and a half now, working with him. Mun yi wannan program ɗin da Kaduna Consortium, aikin da muka yi 2018 to 2021, amma an yi da agro dealers ne, ainihin agro dealers. Akwai revolving fund a ciki, a ba su su biya, in sun gama sayarwa su biya. So recovery da aka yi a kan shi da program din ya kare. Muna da kananan CBA, su ma ana training ɗinsu su zama menene, extension agent, su taimaka ma extension agent na government, because ba mu da yawa, ba haka ba? Extension agent guda ɗaya, an ga mana rubuce, mutum ɗaya ya je gidajen manoma guda nawa? How many? One extension agent to how many farmers? Eh? That's your CBA. But you as extension agent from KADA, how many farmers do you have under you? 5,000. Is it possible? How effective will you be? Za ka iya? To, sai aka kawo shirin CBA din a taimaka, complementary. Okay, AGRA ta yi wannan tsari, kuma mun yi aiki da KADA da local government a Kaduna State guda 20, right? Su kawo wannan shirin. A Kaduna akalla muna da CBAs da suka kai nawa? Dubu nawa a Juma? How many CBAs do we have in Kaduna State? Total? Over, since we started in 2018, we have over 2,000, if not even up to 3,000. I know under NAERLS we did over 1,400. The Kaduna Consortium did over 1,000, and then recently now we are having about 700. So we have these people to complement the government so that we can reach the farmers more effectively. That's last mile delivery on extension. So that we close in one gap, extension farmers za su samu menene, ilimi kusa-kusa da su. Mun gane ko? And now we are now looking at last mile input delivery. Kayan noma ko me ake kiransu, inputs ba? Suna nan a wuraren agro dealer. Wanda manoma zai bar, a ce ya bar ina kenan, Soba ko cikin kauyukan, which village can I use from Hope, give me your village. Kauru. Eh? Birnawa. From Kauru. Wai ya zo PZ zai siya nawa, quantity nawa yake so. Amma ya samu agro dealer ko CBA da yake kusa-kusa da shi. Ya samu mene, in yana neman iri zai iya zuwa wurin ya siya, mene zai rage mashi tafiyan da zai yi ko cikin zuwa cikin Kauru ma daga kauyen nashi, amma yana da mai sayar da kayan amfanin gona ko kayan aikin gona kusa-kusa da shi, zai rage mashi wannan tafiyan da zai yi, kuma zai rage mashi menene, kuɗin mota, lokaci kuma da zai ɗauka ya zo PZ, at least zai wani aiki da shi. The risk, thank you very much, and also reduce the risk. So to reduce, to help support last mile input delivery, shi yasa kai wannan. Kuma muka gan Extension Africa suna yin wannan aiki kuma suna da wannan model, shi yasa aka yi menene, muka hada gwiwa.
The Kaduna Consortium su yi wannan aiki a taimaka ma CBAs. An riga an masu bita a kan yadda za su taimaka ma manoma ko a wurin gwaji a gona, inda za su yi noma, inda za su yi. Amma ka koya ma mutum da zai yi noma bai da kayan aikin noman, ta riga ta yi? Ai ba za ta yiwu ba. So this program is apt and is at the right time. We are trying to call on other partners, mu haɗa hannu, mu haɗa gwiwa, mu taimaka. Our district head, we can organize this type. The ministry, we can. The government, all of us, we need to put our hands together to help our farmers. You promote technology and they do not have access to finance to use the technology you have promoted. An yi ba yi ba. So we need to work on financing models that work for our smallholder farmers. In ka ce su je banki su je su nemi kuɗi, ba wanda za a ba su ba. It's very difficult, but we are working on it. Mu nemi hanyoyin da za mu yi, menene dabarun da za mu iya yi manoma su samu kayan aiki, so that nauyin noma ta yi menene, ta yi ta rage, so that mu ma mu samu, mu da ba ma noman za mu samu abinci ko? So thank you very much. Ina fata wannan program din da CBAs da aka zaba, ba kai ku kaɗai ba fa, kun ji an ce 3000 ko a Kaduna State, amma an zabi 35, kuma an ce ga inda za a yi. You're supposed to pay 50%. Please ensure you pay that so that we can reach other people. A cikin mutane 2,000 ko 3 an zabi 35, ai akwai tafiyan da nisa ko? In mun iya mun biya kashin namu, za a samu kuɗin kuma sake a ɗebi wasu kuma a menene, a taimaka har mu kai, in ba mu za mu kai 2,000 ɗin ba, za mu kai 500 ko mu kai 1,000 ko? Abi ba haka ba ne? In kuma wasu sun gani wannan yayi masu, su ma su zo mu haɗa gwiwa mu kai, mu sake nema mu bunkasa wurin da muke, so that manoman mu su samu kayan amfanin gona mai inganci. Shi yasa aka ɗebi, an zauna sai da aka tattace, mun yi magana, mun yi discussion da su da ECSAF, ina za, wani iri za a ba da, wani irin taki, duk wanda zai ya dace kuma yana da ingancin da manoman za ta samu menene albarka da aikin noman da take yi ko suke yi. So thank you very much. Mun gode da muka samu muka zo wannan taron. Muna kuma fata a CBAs ɗinmu za su amfana daga cikin wannan, zai buɗe musu kasuwanci kuma za su ci gaba da wannan aiki. In mun zo zagayawa, supervision da bags da duka.